يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbatar ma Allah madaukakin sarki, wanda yake da iko kan kowa da komai, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na Litinin, wanda ya dace 19 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 6 ga watan 4, 2026 miladiya. Allah ya sake haɗa mu ne a cikin wannan majalisi domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda kuma wannan shine jalsan mu na 177 daga cikin jerarrakin karatuttukan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya samu wannan karatu albarka, kuma Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa ya zama to sanadin tsiran mu fi duniya wal akhirah. In ba manta ba, muna karatu cikin babul qana'ati wal afafi wal iqtisad fil ma'ishati wal infaqi wa dhammi su'ali min ghairi darura. Babu da ke magana kan alqana'a. Qana'a shine wadatar zuci. Allah shi arzita mutum da wadatar zuci, wal afafi da kamewa, wal iqtisad fil ma'isha da yin rayuwa tsaka-tsaki, mutum ya yi rayuwarsa tsaka-tsaki. Malaci wal infaqi da kuma ciyarwa fi sabilillahi, sai ce wa dhammi su'ali da zargin roƙo ko bara, min ghairi darura, ba tare da larura ba. Kina wannan babi ne da ya shimfiɗa ko ya tattara wasu al'amurra har guda biyar, kamar da muka yi bayani satin da ya gabata. Satin da ya gabata mun karanta hadisi na farko, muka karanta hadisi na biyu cikin wannan babi, muka karanta hadisi na uku cikin wannan babi, wanda yau za mu tashi hadisi na huɗu za mu tashi cikin wannan babi a cikin wannan littafi mai albarka, shine wa an Abi Burdata. Kina hadisi daga Abu Burda. Ina fata haka ne ko? Haka ne, za mu tashi hadisin Abu Burda an Abi Musa al-Ash'ari. Nan ne ko? Jayyid. Malam ke cewa wa an Abi Burdata an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala. Daga Abu Burda, shi kuma daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi ƙara yarda a gare shi. Qala, wane ne Abu Burda? Wane ne ake kira Abu Burda? Abu Burda ɗa ne na Abu Musa, ɗa ne na Abu Musa al-Ash'ari. Kira wani hadisi ya samo asali ne daga ɗa.
Zuwa mahaifinsa. Abu Burda yake cewa daga Abu Musa al-Ash'ari, qala, yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi ghazwati. Abu Musa al-Ash'ari suna ba da labari cewa wata rana mun fito tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata tafiya, a wani yaƙi. Yake cewa wa nahnu sittatu nafarin bainana ba'irun na'taqibuhu. Yake cewa mu shidda ne a cikin wannan tafiya, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su shidda. Yake cewa bainana ba'irun, a tsakankanin mu akwai raƙumi, na'taqibuhu, wanda muke bayayya da shi. Ma'ana raƙumi guda suke da shi ne, in wanga ya hau aka tafi aka tafi, wani shishida wani shahaushi ma, haka suke bayayya. Shine ma'anar na'taqibuhu, muna bayayya da wannan raƙumi. Su shidda kenan ba za su iya hawa raƙumi guda ba gaba ɗaya. Kenan shine na'taqibuhu, suna bayayya da wannan raƙumi. Kadibo, hatta tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake wannan bayayya, wannan shahau wannan shahau, a cikin wannan ghazwa da aka yi. Yake cewa fanakibat aqdamuna, a cikin wannan tafiyar sai da ƙafafuwanmu suka huhude, ma'ana ƙafafuwan suka ja ruwa har ruwan suka huhude, ƙafafuwan suka yi huda saboda tsananin tafiya. Tafiya ce ta ƙasa, kuma sannan ga abun hawa ya yi ƙaranci. Shine fanakibat aqdamuna, ƙafafuwanmu sai da suka huhude. Wa nakibat qadami, ya ce ni ma sai da ƙafata duk ta huhude ta ciccire saboda nisan tafiya da kuma wahala da ke cikin wannan tafiya. Sai ke cewa wa saqitat azfari, ya ce farutta na ɗan yatsu ne aka yi shi duk sai da suka hita, sai da suka faɗi saboda tsananin tafiya. Sun ka ja ruwa har ruwa suka washe, ɗan faruttan shi na ƙawahu duk sai da suka fita suka ɗebe. Sai ke cewa fa kunna naluffu ala arjulina al-haraq ko al-hariq, mun kasance muna sa ma ƙafafuwan mu ragga sai mu daure saboda yadda ƙafafuwan suka washe da ruwa, yadda akafan suka fita. Yake cewa sun kasance fa kunna naluffu ala arjulina al-haraq, mun kasance muna sa ma ƙafafuwan mu ragga sai mu ɗaure saboda yanayin takawa, ƙafafuwa sun hude sun sha ruwa, kuma tafiya ba ta ƙare ba, sai su ɗebo ragga sai su kulle ƙafafuwansu. Yana ba da labari kenan. Yake cewa fasallaitu ghazwata zatir riqa'i, shi yasa wannan ghazwa, wannan yaƙi ko wannan tafiyar da aka yi, sai aka sa mata suna zatar riqa'i, kenan ma'abuciya tsumma, ma'abuciya ragga. Wannan tafiya aka danganta ta saboda yadda suka sha wahala wajen wannan tafiyar da kuma wannan raggan da suka rinka ɗebowa suna lillike kafafuwansu, suna ɗaɗɗaura kafafuwansu da ragga, sai aka ambaci wannan suna shine fasummiyat, sai aka sama wannan ghazwa, wannan tafiya, zatar riqa'i. Yace lima kunna na'sabu ala arjulina min al-faraq, saboda abin da muka haɗu da shi na ɗaure kafafuwanmu da ragga saboda huhudewa da suka yi na tafiya. Ina fatan kuna fahimta. Qala, sai yake cewa qala Abu Burdata, sai Abu Burda yake cewa, wane ne Abu Burda muka ce? Eh, dan Abu Musa al-Ash'ari ne kenan. Qala Abu Burda, sai Abu Burda yake cewa, yana ba da labari, fa haddasa Abu Musa bi hadha al-hadith, sai a Abu Musa shine ya ba da wannan labari kenan, mahaifinsa shi ya ba da wannan labari na wannan hadisi. Thumma kariha zalika, daga baya sai shi Abu Musa sai kyamaci wannan hadisi, ya kyamaci ba da labarin wannan hadisi. Dalili kuma sai yake cewa dalilin da yasa yake kyamatar ba da wannan labari, wa qala, sai Abu Burda yake cewa wa qala ma kuntu asna'u, Bi an azkurahu, daga baya yake cewa sai ni kyamaci ba da labarin wannan hadisi, abin da ke cikinsa. Qala Abu Burda sai ce ka annahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afshahu. Dalilin haka shina ganin kamar wani aiki ne da ya aikata na alkhairi ko wasu abubuwa da sun kai ma addini, an ka zo ana ba da labari, kamar ana yaɗa wani abu da suka yi na alkhairi, na wahalar da suka sha. Daga ƙarshe sai shina kyamar faɗin wannan abin da ya faru tsakanin wannan hadisi. Malai ce muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Idan kun fahimci wannan hadisi, me yake da alaka da babin da muke karatu kansa? Wace alaka gare shi da babin da muke karantawa cikinsa? Wazo faɗa mana mahallu shahid? Wazo faɗa mana mahallu shahid? Mun karanta muka ce babin ga yana magana kan alqana'a, shine wadatar zuci, wal afafi, da kamewa, mutum ya zama to mai kamun kai, wal iktisadi fil ma'isha, da yin rayuwa ta tsaka-tsaki, ba yabo ba fallasa, wal infaq, da ciyarwa, wa dhammi su'ali min ghairi darura, da kuma zargin roƙo ko bara ba tare da larura ba. To ga abin da Abu Musa ya bani labarin cewa sun yi wata tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su shidda. A cikin kuma wannan tafiyar sai ya kasance ba su da abun hawa, abun hawa raƙumi guda ne suke da shi, raƙumi guda ne suke bayayya. In wannan ya hau ya wata ƴar tafiya ta kiluluwan metar, ta kiluluwa, sai ya sabka wani shahau. Ya ce sai da ya kasance dukkaninsu ƙafafuwan suka huhude, suka ja ruwa suka huhude saboda tsananin tafiya da tsananin zafi da ke da kwai. Ya ce shi karan kansa sai da aka shi da ƙafa duk suka yi ta. Sun ka rinka ɗebo ragga tsumma suna ɗaure ƙafafuwansu saboda abunda suke ji na zafi wajen tafiya, saboda hudewar da ƙafafuwan suka yi. Ya ce saboda wannan dalili da suke ƙulla ragga da ƙafafuwan, shi yasa aka kira wannan ghazwa da ghazwatu zatu riqa, kinan yaƙi da aka yi na tsumma. To Abu Musa ya ba da wannan hadisi, ya ba da wannan labari ga ɗansa, shine Abu Burda. Daga ƙarshe kuma Abu Musa sai ya kyamaci faɗar wannan labari, yake cewa saboda kamar yana ganin wata tafiya da suka yi, wani aikin alkhairi da suka yi, kuma yanzu a zo ana yaɗa shi. Shine fakari bi hadal hadis, sai ya dinga kyamar ba da wannan labari na hadisi. Kamar mutum ne ya yi aikin alkhairi, sai ya zo ya ba da labari kuma ana yaɗa wannan aikin alkhairi, sai shi kyamaci wannan abin da ake faɗi na abin da ya aikata na alkhairi. To shine nace mahallu shahid, wannan hadisi ne yake da alaka da babin mu?
Alaƙa shi da nuna rashi. Rashi.
Rashi.
Talauci na wani lokacin rikici.
Da kuma kamewa da wadatar zuci dai da kamewa.
Wadatar zuci da kamewa, kenan ya tattara abubuwa guda biyu.
Da kuma kai abu saboda Allah.
Yin abu saboda Allah.
Ba sai wani ya yi ba.
Cikin babin mu babu yi saboda Allah ba. Ba cikin babin waɗannan abubuwa guda biyar da aka ambata: alqana'a wal afafu wal iktisad fil ma'isha wal infaq wa dhamm as-su'al min ghairi darura, babu abin da yake da alaka da yi dan Allah ciki. Al-iqtisad fil ma'isha shine yake da alaka da wannan hadisi. Eh, ittafaqna ala dhalik. To kun ce a ba mu dalili akan me yake magana. Alqana'a, alqana'a, wadatar zuci, wadatar zuci. Yana magana ne kan alqana'a, shine wadatuwar zuci. Eh, suna da wadatar zuci ta gashi ba su da abun da za su hau shi kai su inda suke da buƙata. Su shidda suna kai bisa raƙumi guda, amma ba su hito suka zo suna neman taimako ko suna bara ba. Kina wannan yana magana ne kan wadatar, shi ne kana suna magana ne kan wadatar zuci.
Kenan ku rinka hango ko da hadisi makaranta, ku rinka hango cikin waɗannan al'amura guda biyar da malam ya zano mana cikin wannan babi. Malam yake cewa hadisi na gaba, hadisi na biyar: wa an Amr ibn Taghlib bi fatahi ta'i al-muthannat fawqa wa iskan al-ghayn al-mu'jama wa kasr al-lam radiyallahu anhu. Wannan hadisi ya zo daga Amru dan Taghlib, ana kira shi an-Numari, an-Numuri, ana da mimun damma, an-Numuri. Yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman hadisi suke cewa ya rawaito hadisi guda biyu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi biyu kadai ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An-Numuri kenan. Wa an Amr ibn Taghlib an-Numuri bi fatahi ta'i, ana mata'un fataha, al-muthannat, ta'un war take mai diya, mai ɗigo biyu, fauka, a sama, wa iskanil ghaini, kuma ana ma ghainin sukun, ana mata sukun kenan, taghliba, taghlib kenan, ghainin sai a daure ta, al-mu'jama, ghainin wadda take da ɗa, wa kasrin lam, kuma lamun ana mata kasara kenan, taghlib, taghlib, ay lamun kasara. Allah shi kare yarda a gare shi. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa utiya bi malin, an zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wata dukiya. Yake cewa au sabiyin, ko wasu bayi, wasu bayi aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su. Ko dai kenan yayi shakka ne, ana fahimta ko? Yayi shakka ne, shin an zo ma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukiya ne, ko an zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da bayi ne? Kenan yana shakka ne. Sai ka ta faqassamahu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rarraba, ya raba, ya ba kowa waɗanda za a ba, aka ba kowa abin da za a ba shi. Yake ta fa'atar rajula, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba wani, wa taraka rajula, sai Annabi shi bar wani. Kenan a ba wani sai a kyala wani, a ba wani sai a kyala wani. Fa balaghahu anna alladhi taraka atabu. Sai baya ida rabo, sai ga labari ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa waɗanda ba a ba ba sun yi tsegumi, sun yi ɗan surutai. Labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shine atabu, sun yi ɗan tsegumi, kamar abu ne wanda ba a zuwa a faɗa ma, amma gehe Annabi sai sami labarin cewa mutanen nan da ba a ba ba sun koma gehe suna ta ya za a ce an ba wani, ni ba a ba da ba, ni ina tamani ni ne za a ba, ba mamaki wannan ya ta wurin yaƙi, ko abin da an ka samu ma ta hannunsa ne ko ta sanadiyyar sa ne aka samu abun, amma a ce gashi an yi rabo shi ba a ba shi ba. Labari ya zo ma Annabi. Lokacin da Annabi yake rabon nan, ba su yi magana ba sai da aka ƙara rabo, kowa ya kama gaban shi, sai tsegumi suka fara tsegumi. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ya zo masa cewa ga abin da fake faruwa, Annabi sai fahamidallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau bisa minbari yayi ma Allah godiya. Fahamidallah, Annabi yayyabi Allah madaukin sarki, ya gode ma Allah, wa afna alaihi, yayyabi Allah madaukin sarki. Kenan fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, shine yabo ga Allah da kuma godiya gare shi, shine fahamidallah wa afna alaihi. Annabi sai ya yabi Allah kuma yayi godiya gare shi. Thumma qala, sai Annabi ya ce, mahallu shahidi kenan, yake cewa amma ba'du, bayan haka, fa wallahi inni la u'ti ar-rajula wa ad'u ar-rajula. Annabi ce ina rantsuwa da Allah, zaka ga na ba wani kuma in kyala wani. Wallazi ad'u ahabbu ilayya min alladhi u'ti. Yake cewa ina rantsuwa ga Allah, wanda nabba ko wanda ban ba ba shine yafi soyuwa wurina sama da wanda nabba. Kashi hikima ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda an ka ba kamar wanda ba a ba ba, annabin ya yi son shi. Shi da annabi ce wallazi ad'u ahabbu ilayya min alladhi uti, wanda ban ba ba shi na fi so sama da wanda ban bashi. Wanda aka ba kyautar, wanda ba a ba ban ba, shi annabi ya ƙauna sama da wanda an ka ba. Kamar yanzu in zo ne ina rabon wani abu, sai in ba wani in kyala wani, in ba wani in kyala wani. Me kake tsammani wanda ba a ba ba ni zai ji cikin zuciyarsa? Kuma alkhairi, kuɗi, kuɗi wa ana rabon kuɗi a tsallake ka, kaka za ka ji cikin zuciyarka? Sai ka ce shin wane wata ƙiyayya tsakanina da shi ana? Wannan ka'ida ce, ko baka hori ga baki ba, annabi ba ya ce masa haka. Kamar malam yanzu wanda ba a yi masa magana, ba ya ce malam ya yi rashin gaskiya, an gane ko, malam bai kyauta ba. Amma in an yi ta waje ka keɓe da kai da wani naka ko da kai da wani, sai ka ce gaskiya ba a kyauta mini ba malam, ko na ba tsakanina da shi wani, ko na ba tsakanina da shi, ta yadda zai ba wani, wani bai ma zakuwa shiga makaranta ba, wani aikin mishi ke yi, kuma a tsallake shi a ba, a tsallake ne shi a bashi. To sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya rantsuwa ga Allah yake cewa ni kun ganni nan, inni la'uti rajula, nakan ba wani kyauta, wa ad'u rajula, in kyala wani, wallazi ad'u ahabbu ilayya, wanda na ƙyale ban ba ba, wallahi shi ne fisu min allazi uti, sama da wanda na ba. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Sai yake cewa walakin ni innama uti, sai dai ni ina ba ma aqwaman, in ba wasu mutane dukiya ko in ba wasu mutane kyauta. Sai annabi ce lima ra'a fi qadri, haka ne ko, lima ra'a fi qulubihim min al-jaza'i wal hala'i. Annabi ce ina gani ne cikin zuciyarsu abin da nake gani tare da su min al-jaza'i, na ma'ana raki, na raki, wal hala'i, da kuka, tsegumi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mudarasa. Annabi yana lura ne ga mutumin da mutum ne mai raki, mutum ne mai tsegumi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya doka ya bashi. Shi ne yake cewa wallahi ni ina baiwa wasu lima ra'a fi qulubihim min al-jaza'i wal hala'i, saboda abin da nake gani cikin zukatansu na raki da kuka da tsegumi. Sai ke cewa wa akilu aqwaman, sai in ƙyale wasu mutane ban ba su ba, in ƙyale su. Wa akilu aqwaman ila ma ja'ala Allah ala qulubihim min al-ghina wal khair, sai in ƙyale wasu saboda abin da Allah ya sanya cikin zuciyarsu na wadatar zuciya da alkhairi da ke tare da su. Kaji dalilin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yin haka. Ka tsaya ka ji abin da Amr dan Taghlib yake cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Sai ke cewa wal khair, da abin da a cikin zuciyarsu na gode ma Allah na wadatar zuci, wal khairi, da alkhairi da ke tare da su. Sai Annabi ya ce minhum Amr ibn Taghlib, daga cikin su masu irin wannan sifa ta wadatar zuci da alkhairi akwai Amr dan Taghlib. Annabi ya faɗe shi, shi ba ba shi ba. Annabi ce daga cikin waɗanda nake hango Allah ya sanya alkhairi cikin zuciyarsu, kuma Allah ya sanya wadatar zuci, suna da godiyar Allah cikin zuciyarsu, sai ce daga cikinsu akwai Amru dan Taglib. Qala Amru ibn Taghlib, Amru dan Taglib sai ce fa wallahi ma ahabbu annani bi kalimati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khumuran na'am. Yace wallahi abin da annabi ya faɗa mini shi na fi soyuwa da shi sama da a cika mini duniya da jajayen raƙuma. Saboda abin da annabi ya faɗa gare shi, yabon da annabi ya yi gare shi, abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa. Annabi ya yabe ka, ya ce akwai alkhairi tare da kai da wadatar zuci. Ya ce wannan maganar da annabi ita na fi so, ita na fi ƙauna, ita na fi jin daɗinta sama da a cika mini duniya da jajayen raƙuma.
To wannan yana nuna mana wadatar zuci. In muka ɗauko wannan hadisi, shina tattare da gaɓoɓi daban-daban daban-daban, abubuwan da za mu iya hango a cikin wannan hadisi. Abu na farko daga cikin wannan hadisi shine har abada in Allah madaukin sarki ya dora maka shugabanci, in Allah madaukin sarki ya baka wani matsayi, in Allah madaukin sarki ya baka wata ɗaukaka, in Allah madaukin sarki ya baka wani muƙami, to labudda sai ka zamanto mai haƙuri da juriya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin hikimarsa, saboda mudarasarsa da karantar yanayi na ɗan adam, da lura da yadda ɗan adam yake, da buƙatocin ɗan adam, da yadda annabi yake karantar sahabbansa, shi ne dalilin da ya sa wannan kyautar annabi sai shi ba wani sai shi hana ma wani, sai shi ba wani sai shi hana ma wani. Labudda sai ka haɗu da tsegumi, sai ka haɗu da cece kuce, ko kai ne wa, in dai kana ɗan adam, in dai kai ɗan adam ne, wallahi sai ka haɗu da ƙalubale na mutane. Ka duba annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya zan annabi, wani irin yabo ne ba a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Wani irin kirari ne ba a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Wani irin kyauta ce ajiya annabi sai da koma kamar bankin mutanen Makka. Duk wani mai sirri, duk wani mai wata dukiya da yake so a ajiye mishi ba tare da an ci ba, wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ke kawo ta. To kuma me ke biyowa daga baya? Bayan ya zan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya aka ce masa? Sahirun, kazzab, majnun, makaryaci ne, mahaukaci ne, masihirci ne. Haka aka ci gaba da annabi aka ce masa. To ka diba cikin sahabbansa fa, cikin sahabbansa aka samo waɗanda annabi ya yi wannan kyauta, sai aka koma gefe ana tsegumi: yaya ni annabi zai hana mini ya ba wani? Yaya? Shi kuma annabi akwai abin da yake lura da shi, akwai abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake lura da shi. Da haka shine ya ce ke yake cewa fama ahadun min alsunin nasi saliman, sai ce walau annahu huwa an-nabiyyul mutahhar. Babu wani mutum da ɗai wanda zai taɓa kuɓuta daga halsunan mutane, ko da ya kasance annabi ne, ko da ya kasance annabi ne, ba za ka taɓa kuɓuta daga harshen mutane ba. Inda akwai wani ɗan adam da ba zai taɓa, ba za a taɓa kushe masa ba, ba za a taɓa cece kuce kansa ba, ba za a yi kai masa ƙazafi ko sharri ba da annabi Muhammad. Saboda shi annabi ya tattara dukkanin wata ɗabi'a da za ta sa ɗan adam a so shi, annabi na da ita, ya tattara duk wani abu da zai sa, in kyau ne, in halayya na ƙwarai ne, husnul khuluq, in kyauta ce, in mali ne, duk annabi ya tattara. Ai shi yasa mutane malamai suke cewa duk cikin Alkur'ani babu inda Allah ya ce a so annabi. Allah bai ce mu so annabi ba duk cikin Alkur'ani. Malamai suke cewa dalilin haka saboda annabi dukkanin wani abu da zai sa ka so mutum, annabi ya tattara shi. Ba sai an ce ka so shi ba za ka so shi. Amma mawaƙi ce fama ahadun min alsunin nasi salimu saliman, sai ce walau annahu huwa nabiyul mutahhar. Babu wani wanda zai taba kuɓuta daga annabi. Ka duba sahabbai ne su koma suna cewa ya aka yi aka ba ba wani, ya aka yi ba a ba wani ba, ya aka yi ba a ba ni ba. To wannan ɗabi'u duk cikin rayuwa, in dai akwai al'amurra na rayuwa, duka sai mutum ya taɓa haɗuwa, musamman in kana da wasu abubuwan da za a cece ku ce kanka, musamman in kana da su. In ka ga ba a magana kanka, to baka da komi fa. In ka ga dai ba a magana kanka, to baka da komi. In ka ga baka da maƙiya cikin rayuwa, to baka da komi. Kuma ba ka sanin kana da maƙiya, ba ka sanin kana da 'yan adawa, ba ka sanin maƙiyanka sai lokacin da ka fara samun ci gaba, sai lokacin da ka fara samun ci gaba. In dai baka da komi, to ni zai sa a ƙiyayya da kai? Baka da komi, ni zai sa a ƙi ka? To lokacin da ka fara samun ci gaba, in an ce ci gaba, ko ta wani salo ce, ko ta wani fanni ce, ko ta ina ce, in ilimi ne, in mene ne, in dukkanin wani abu da ake kira ci gaba a rayuwa, in dai.
In ka fara samun shi, to lokacin nan ne za ka fara gane maƙiyanka. Kuma kun san abin mamaki, mafi yawancin maƙiya an yi samun su ne akan abubuwa guda uku, cikin jama'a guda uku. Na farko, cikin 'yan uwanka na jini, cikinsu an ka fi samun maƙiya. Cikin 'yan uwanka waɗanda kuke da dangantaka da su, an fi samun maƙiya daga ciki. Na biyu, an fi samun maƙiya daga cikin abokanai. Na uku, an yi samun maƙiya a cikin mutanen da kake zamani tare da su, ma'ana wanda kake mu'amala tare da su. Dukkanin wasu maƙiya, dukkanin wani da zai ma wani sihiri, yanzu duk sihirce-sihircen da ake yi ma al'umma, sihiri da ake ma wani da ƙiyayya da ake samu, wallahi bai wuce kashi cikin ukun ba. Mafi yawanci da bai wuce cikin ukun ba. In ka ga an yi wa mutum sihiri, in ka bincika, ko dai ɗan uwa ne, ko dai abokanai ne, ko dai al'ummar da yake rayuwa tare da su. In ɗan kasuwa ne, abokanan kasuwancin shi. In ma'aikaci ne, abokanan ma'aikatarsu. In malami ne, abokanan da'awarsa. In mai kuɗi ne, abokanan kasuwancin shi, abokanan shi na dukiya. In kuma ɗan uwa ne, sai ka iske ɗan uwanka na jini. Wallahi abin da ke bani mamaki, ɗan uwanka kuma kaka yi mamaki, ɗan uwan da ya kashe ɗan uwansa saboda ɗaukakar da ɗan uwan ya samu. Na farko, ɗan uwa ne na jini, shi ya kashe ɗan uwansa. Ɗiyan Annabi Adam alaihi salam waɗanda sun kai kisan kai na farko, ɗan uwa ne. Saboda ni, saboda ɗaukakar da Allah ya ba wani. Kaga ka samu da kai mamaki a ce ɗan uwanka, ɗan uwan da suka yi yunƙurin kashe ɗan uwansu Annabi Yusuf alaihi salam, suwa suka yi yunƙurin kashe shi? Ɗan uwan shi ne na jini, ubansu guda, ga kuma wancan uwa guda uba guda. Duk wata ƙiyayya da kake samu ga rayuwa, wallahi ɗayan uku ne: ko ɗan uwanka na jini, Allah shi baka kuɗi, amma ɗan uwanka na jini suna ƙyamar wannan dukiyar da Allah ya baka, kuma kana ba su, kana ba su, kana ƙoƙarin ka ba su, ka taimaka musu. Wani an koro shi daga lakwal, wani an koro shi daga gidan haya, wani an yi kaza, kana ba su, amma wallahi sai shi ka, sai shi kai ka wurin boka, sai shi nuna ƙiyayya, irin abin da Hausawa ke cewa da nasu ƙara namu. To amma shi sai ga da namu ƙara nasu, ƙara kai ka rasa wani ya samu. Wallahi wannan abubuwan duka su suka maida mu baya, su suka maida mu baya. Ƙiyayya da hasada da son kai. Wasu tare da kai suke kurma. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah yake cewa Annabi sai da Allah ya bashi labarin cewa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, sai ce wa min ahli al-madina la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na tare da kai, waɗanda suke kewaye da kai, Annabi ya ce, Allah ya ce akwai munafikai waɗanda ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Annabi Allah ya ce masa akwai mutane da yawa kewaye da kai munafukai ne, la ta'lamuhum, baka san su ba kai. Allah ya ce ma Annabi nahnu na'lamuhum, mu mun san su. Sai kana tare da mutum amma munafiki ne, kana tare da mutum amma yana maka munafuci, kana tare da mutum yana kulla ma sharri, kana tare da mutum yana ma kasafi, kana tare da mutum wai saboda wani abu da ya hango. Ba kowane ɗan adam ba ne Allah ke bashi zuciyar ya ga ni'ima ga wani ɗan uwansa ya dogara ga Allah ne ya ba wancan. Ba kowane ba ne wallahi. Ɗan uwanka da kake tare da shi, kun taso tare, ko kuna mazamni wuri guda tare, ko kuna cikin gida guda tare, ko ɗan uwanka ne na jini, ko abokinka ne, ba kowanne ne daga cikin al'umma ba zai iya jure ma ni'imar da Allah zai ba ɗan uwansa ya san cewa daga Allah ne. Sai ya yi ƙyama, sai ya yi hasada, sai ya ga wace hanya zai bi ya bata masa suna. Wani bawan Allah ne ya ɗauko kuɗi Ya ce a ba wani, aka ɗauko kuɗin na aka ba wani, aka ba shi. Yanzu da aka ba shi kuɗin, sai shi wanda ya ba da kuɗin yake cewa ka yi mai godiya wane da ya baka kyauta, saboda Annabi ya ce yana daga cikin alkhairi, yana daga cikin sifan mutanen ƙwarai, wanda ya yi muku alkhairi ku gode masa, in ba ku samu abun da za ku gode masa ba, ku ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ni yake buɗe baki sai ce kuɗin da ma na sata ne, kuɗin sata ne. Kuma wannan mutumin in ya haɗu da wannan mutumin, in ka ga yadda yake masa ladabi da biyayya, kamar ka ce zai faɗi shi mai sujada. In ya haɗu da mutumin da wanda ya ba da kuɗin a bashi, in ya haɗu da shi kamar zai iya mai sujada saboda girmamawa da kaga sifa ta wata irin sifa ce wannan, sifa ta munafiki. Ka bayyana ƙaunar mutum a zahiri in ka gan shi, amma in ya hoku kana masa sharri, kana son ka ɓata masa suna. To mahi yawancin ɗabi'o'in mu yanzu kenan, mahi yawancin ɗabi'o'in mu in ka lura, yawan ɓata ma ɗan uwa suna, yawan yi ma da yawan gulma, da yawan ƙazafi, da yawan annabimanci. In kana so ka gane, samu mutum ɗauko mai hirar wani, ka gane shin wannan mutumin mutumin ƙwarai ne ko ba mutumin ƙwarai ba. Ɗauko mai hirar wani ka shiya, dama yana jira a ɗauko mai, zai ƙara akan abin da ka kame ma labari. Mafi yawanci haka ne, in dai kana son ka gane mutum mutumin ƙwarai ne, ɗauko mai hirar wani ka sha mamaki. Kuma abin da ba mu ganewa, duk mutumin da ka ga shina kama ɓatancin wani, wallahi kai ma ka tabbatar da ko ya ba da naka kafin ya zo, ko nan gaba kai ma yana ba da labarinka ga wasu. Wannan ka'ida ce, ka'ida ce. Duk wanda kake ganin yana ɗauko labaran mutane yana kawo na batanci, to kai ma yana ɗaukan naka, in ka ma yarda, in ma baka yarda ba. To kaga in kai dai kana samun ɗaukaka, to ba za ka taɓa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa sai da Annabi aka yi ta cece, aka kai mai cece kuci. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke da al'umma suke hana mana ci gaba shine nuna na zato, nuna na zato. Yanzu kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu ga waɗannan cikin wannan hadisi an nuna nama Annabi zato ko, saboda Annabi ya ba wani ya hana ma wani, ya ba wani ya hana ma wani. Kaga wanda ba ba zai nuna na zato ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa dole sai ka yi haƙuri ga al'umma. Ɗabi'an mu ce nuna na zato. Ga Allah madaukakin sarki na ce mana ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Ko da yaushe ana so ku rinka yi ma junanku kyakkyawan zato, ku yi ma junanku zato na alkhairi. Wani Allah ya bashi kaza, amma ina cikin kunci ya hana ni. Wani da kake ganin shi tare da wani, ba mamaki yana samun alkhairi tare da wani. Wani na yi aure ko na yi suna, wani gashi da kaza bai bani ko dala ba. Wanda haka ne wa kamar rashin kyautata zato ga ƴan uwa. Shi kuma kamar da makaranta ana son mutum da kamun kai. Wani da kake nuna na mai zato, wallahi ba mamaki shi bai da kodala, ba mamaki bai da kodala. Wani da za ka zuwa ka ce kana buƙatar rance wurinsa, ba mamaki bai da kodala. Zuciya ce Allah ya bashi irin ta masu kana, masu kamun kai, waɗanda ba sa bayyana abubuwansu, suna ɓoye buƙatocinsu, suna nuna kamar suna da, amma sai ka zo wurin shi ka ce ya baramta ma, ya ce bai da, sai ka nuna na mai zato. Yanzu kamar wani na da kaza, wani na da mota, wani na da sabon moto, wani kamar shigar daga ya sa wata irin shadda, shadda ta shika 50, ya ce bai da kodala. Sai ka nuna nama dan uwanka zato. Yana ɗaya daga cikin munanan halayyar mu fa yanzu, mafi yawancin mu ba ma kyautata mu junan mu zato. Ɗan uwa ne yana da wani aboki, mahaifiyarsa ba ta da lafiya.
Mahaifiyarsa tana likita, an rubuto musu magunguna da aikin da za a yi ma mahaifiyar shi da kuɗi masu yawa, shi kuma bai da kodala. Sai ya kira ɗan uwansa, abokinsa ma'ana, ya ce: "Wane, ina son ka ramta mini kuɗi saboda mahaifiyata ba ta da lafiya, ina buƙatar in samu waɗannan kuɗin don in kai likita a yi mata magani." Abokin nasa sai ya ce: "Ba ni minti 30 in gani, insha Allahu yadda zan yi in samu kuɗin da za a kai domin a yi mahaifiyarka magani." Wannan bawan Allah aka yi minti 30, sai ya ƙara kiran wannan ɗan uwan nasa da ya kira, sai ki salula shi na rage. Ya yi ta kira, ya yi ta kira, salula shi na rage. Ni zai yi kun sai shiga yaɗawa cikin mutane: "Yanzu wani na ce ya ramta mini kuɗi don in kai mahaifiyata likita, don in kai kuɗin da za a yi ma mahaifiyata magani, ya hana mini, kuma ya ce in kira shi dan nan zuwa minti 30. Yanzu don bakin ciki salular tashi ma kashe ta yi." Ya ci gaba da yada wannan magana cikin mutane, yana ɓata ɗan abokinsa. Kaga nuna da zato. Abin da ke faruwa, abokin nasa da ya bincika bai da kuɗi waɗanda zai badawa, ya buga, ya buga, bai samu ba. Kurmi ya ta wurin masu da salula, sai da salular, ya ɗauki mota ya tai likita inda mahaifiyar shi wannan abokin nasa take. Ya ɗauki kuɗin ya ba da, ya ce ai ma mahaifiyarsa magani. Kuma ya ce ma mahaifiyar cewa kada a ce shi ya ba da wannan kuɗin magani. Yanzu shi yana nan yana bata mishi suna, yana nan yana yawo. Ko da ya zo likita aka ce mishi ai an yi ma uwar magani, uwar ta samu sauƙi. Sai da aka yi kwana 2 bayan uwar sun dawo gida, yana ci gaba da ɓata mishi suna cikin gari, yana ta yaɗa cewa duk abutar da muke da wani, wani har mota gare shi. Yanzu wanga lokacin da ake ciki, mota larura ce ga mutane. Ba don kana da mota ba ne kana da kuɗi. Yanzu mota larura ce. Wata mota da kake gani ga wani larura ce, saboda wasu abubuwa da ba sai an yi to an haɗa ma ba. Wani larura. Yanzu mota ba don jin daɗi ake mota ba. In ka ga mota ta jin daɗi, da ka gani ta kasanta. An gane ko? Kurum sai da aka yi kwana 2 bayan ya ci gaba da bata masa suna, sai zo wurin uwar yana cin mutuncin dan abokin nasa. Sai uwar take cewa, "Me yasa kake?" Sai yake ba da labari, sai ta ce, "Wallahi dan uwanka, abokinka, shi ya ba da kuɗin da aka yi mini magani, ya ce kai in faɗa ma." Yanzu ba ji kunya ba? To yana daga cikin halayya mu kyautata ma juna zato, kyautata zato. Ai wani shi na da kuɗi da kake gani ne, ai wani da kake gani ne tare da wani, ba mamaki wani na ɗauko zakka shi ba wani, wani ai raba zakka shi kai, tunda yana tare da wani, da wahala a ce shi ba wani bai ba shi ba. Ai wani tunda abokin mai kuɗi ne, kuɗi gare shi shi ma, kana ganin wani na ɗaukar kuɗi ya ba wani, shi ba a ba shi ba. Mummunan zato kenan. Kuma in ka ce yaushe an ka bashin, ba zai iya shawo shi waɗa ma ba. Wata rana ce, wani lokaci ne, kana da shaidar an bashin? Babu. Allah ya ce mana: "Ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm." Wani in ana bashi sai ya yarda, in kun ba a bashi sai ka iske yana hushi. To shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya hau bisa minbari yana hutuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wallahi in kun ka ga na ba wani na hana ma wani, ku sani da cewa wanda ma na hana ma shi na fi soyuwa sama da wanda na ba. Wanda na ba ina ganin mutum ne mai raki, in ba a bashi ba zai zuwa ya ta gumi. Fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha yaskhatun." In an ba su daga sun yarda, in kuma ba a ba su ba sai zo su ta hushi suna bacin rai. Saboda mudarasa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ke cewa: "Waɗanda kun ka ga ban ba ba, to ina hango abin da ke cikin zuciyarsu ne na kana na wadatar zuci. Waɗannan kuma Allah ya sanya alkhairi tare da su, shi yasa nake hanawa." Sai Annabi ba da misali ce kama Amru dan Taglib. To kaga abin da Annabi ya faɗi, sai Amru dan Taglib ya ji daɗi. Kenan wannan hadisi abubuwa guda uku za mu hango cikin su, shine haƙuri da mutane. In Allah ya baka ɗaukaka, in Allah ya baka ci gaba, dole sai ka yi haƙuri da mutane, sai ka yi haƙuri da abokananka, sai ka yi haƙuri da ƴan uwanka, sai ka yi haƙuri da mutanen da kake rayuwa tare da su. Na biyu Wadatar zuciya, ka zamanto mai wadatar zuci. Kaga ga Amr dan Taglib, Annabi ya yabe shi kan abin da Allah madaukin sarki ya bashi na wadatar zuci. Muna ya ƙara karanta hadisi na gaba. Hadisi na gaba, wa an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, yake cewa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla. Annabi ce hannu maɗaukaki shine mafi alkhairi sama da hannu makaskanci. Ma'ana hannu na sama shine mafi alkhairi sama da hannu na ƙasa. Wanne ne hannu na sama? Kinaya ce, hannu mai badawa shine mafi alkhairi sama da hannu mai amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wabda biman ta'ul, in za ka fara yi ka fara ga wanda wajibi ne ciyar da shi yake kanka. Duk abin da za ka yi ka fara da wanda ciyar da shi yake kanka, wanda yake wajibi kanka, shine wabda biman ta'ul, ka fara ga wanda ciyar da shi yake wajibi kanka. Kaka zo kana taina mutane alkhairi waɗanda suke na gidanka ka ƙyale su. Ana yabanka cikin gari amma gidanka kuma ana kushe ka. A'a, ka fara da gida. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khairu sadaqati an dhahri ghina, mafi alkhairin sadaka ita ce wadda ta biyo bayan wadata. Bayan ka fara da kanka sai ka komo kana yadawa, kana ciyarwa a hannun mutane. Kenan mafi alkhairin sadaka ita ce wadda ta biyo an zahari ghina, wadda ta fito bayan wadata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa man yasta'fif yu'iffahu Allah, duk wanda ya nemi kamun kai sai Allah ya sa ya zama to mai kamun kai. Wanda ya zama to mai wadatar zuci sai Allah ya sanya mishi wadatar zuci. Wa man yastaghni yughnihi Allah, duk wanda ya zamanto ya nemi wadata to sai Allah ya wadatar da shi. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Kenan badawa, yin kyauta mafi alkhairi shine sama da wanda ke amsa. Mu ƙara hadisi na gaba. Wa an Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Sufyan shine Sakhr dan Harb, Allah shi ƙara yarda a gare shi. Qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la tulhifu fil mas'ala, kada ku rinka naci wajen roƙo. Al-ilhaf, an ce ilhaf shine naci, kar ku zamanto masu naci. Annabi ce wajen roƙo, kai ta nacin mutum, dan Allah bani, dan Allah wani ka bani, kai ta naci. Annabi ce kar ku yi haka. Annabi ce fa wallahi la yas'aluni ahadun minkum shay'a, ina rantsuwa ga da Allah wani cikin ku ba zai roƙe ni wani abu ba, fatukhriju lahu mas'alatuhu, shi fitar da wannan abun da ya roƙa minni daga gare ni, ma'ana in bashi abun da ya roƙa daga gare ni saboda nacinsa. Sai ke cewa ni ne gaba? Wa ana lahu karihun, Annabi ya ce ina kyamar wannan abun da zan bashi, ma'ana cikin tilasta ni ne na ɗauka na bashi. Annabi yake cewa fa yubaraka lahu fi ma a'taituhu, Annabi yake cewa a sanya albarka cikin wannan abun da na bashi. Albarka tana hita ne ga duk abin da mutum ya nace sai an bashi. Ka zo kana roƙon mutum, wannan wata hikima ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Annabi mai kyauta ne, ba a taɓa roƙon Annabi Annabi ya hana ba, shi na da duk abin da aka ce Annabi ba da, Annabi ba da wa ciki. To wannan yana nuna mana ba wai don shi karan kansa ba, a kakka zamanto mai naci wajen tambaya. Ka tambayi mutum, ka tambayi mutum, ka tambayi mutum har ya ɗauko ya baka ba cikin son ransa ba. Annabi ce duk wanda ya yi naci cikin tambaya, ya ta zamantowa maroƙi, ya ta roƙo, ya ta roƙo, har mutum ya ɗauko wannan abin ya bashi ba tare da son mutum ba, har abada albarka ba za ta shiga cikin wannan abin da aka bashi ba, saboda an baka abin ne ba tare da son rai ba. Ba a son naci. In ka tambayi mutum, larura ta sa ka tambaya, ya ƙyale ka bai baka ba, to in shiru shikenan. Roƙo ma kwata-kwata ne ba a so, ba a son roƙo kwata-kwata, ba a son mutum da roƙo.
Da an kai so shine kamun kai, shine abin yabo. Mutum ya zamanto mai kamun kai duk cikin matsalar da ke ciki. Muna da lokaci ko? A duba mu gani, mun yi awa guda. Eh? Minti 50, muna da minti 10. Cikin minti 10 nan akwai tambaya guda biyu da muke da su tun wancan sati da muke so mu ɗan yi bayani, ko da tambaya guda mu samu mu amsa kanta. Ita ce kan matsala ta cin bashi na kamfunan waya. Mutum ya ɗauko bashin kamfani kuɗi na salula, shin ya halatta, riba ne ko ba riba ba? Ba shi muku tambaya. Mutum ya ci bashi, in zai maidawa sai ya ƙara wani abu ko? Shin wannan abin riba ne ko ya halatta? Eh, riba ce. Duk kun yi tufafi kan riba ce? Eh, ga wasu sun cewa ba riba ce ba.
Ya danganci lokacin da
Eh.
Ana cikin matsala. Mutum na cikin wani hali.
To, matsala ce yadda kun kai saɓani, an gane ko? To haka malumai ma suka yi saɓani kanta. Matsala ce wadda yadda mun ka samu saɓani a cikin wannan majalisi, haka ma malumai ma'ilmanta suka samu wannan saɓani. Akwai waɗanda ke ganin cewa ba riba ne ba. Akwai malamai da suke ganin cewa ba riba ne ba, suna ganin cewa kasuwanci ne. Su waɗannan kamfuna na waya suna da hannun jari daban-daban. Me ake kira da hannun jari? Suna da wani abu da in kana da kuɗi za ka iya zuwa ka shiga cikinsu ka yi kasuwanci tare da su. Yanzu akwai masu sayan kati na kira wadda an rubuta dala 100 gare ta. In ka zo kamfanin da suke sai da wannan, ko wanda ya ɗauki wannan kwantara na sai da wannan katin, su masu kamfanin suna saida mai da sauƙi. Ɗarin nan da an rubuce ba 100 ake saida mai ba, ana saida mai ƙasa da 100. Shi kuma masu zuwa wurin shi su ɗauko masu saidawa cikin gari, su ma in ka sayo da yawa ba a kan 100 100 suke saida ma ba, yake saidawa. Zai saida ma ita ne ƙasa da 100 shi ma, amma shi ma sai ya hau da ribarsa a kan abin da kamfani sun ka bashi. Haka kai ma in ka zo saye, shi ma shi hau da ribarsa don kai ma ka samu riba. To yanzu kai kuma in ka zo saidawa da ɗai ɗai ɗai, sai ka saida dala 100 100 ko? To yanzu akwai mutanen ƙauye su kuma da suke sayan ta dala 100 100 su ma. Yanzu sun ka zo, in ka zo wani ƙauye sayan wannan takardar da za ka kankare da an rubuta dala 100, ba 100 suke saida ta ba. Akwai da za a saida ba ta 110. Eh? An samu ƙari ko? Kaga kasuwanci ne abu guda, amma an samu ƙari samansa. To haka shi wannan kamfanin yana da wata manhaja da za ka zo ka zuba kuɗinka, sai ka sayo kuɗin kira. Kuɗin kira ne za ka sayo, kai kuma sai ka buɗe wani shayi na ba mutane basussuka na wannan hanyar. Sai ka ce, to ni na sayo kuɗin kira na jikka 100. Yanzu duk mai son kuɗin kira na dala 100 zan saida mai akan 110. Kuna fahimtar abin? Zan saida mai kuɗin kira 110. In ya amso, in ya ce in ba shi kuɗin kiran nan, zan ba shi su, amma in zai maidawa, zai maida min 110, tunda ni na so su akan dala 100 100, ni kuma yanzu yana buƙatar riba, kuma kasuwanci ne. Allah ya ce ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta kasuwanci. To wannan hanya, waɗanda suka ce riba ne, waɗanda suka ce ya halatta, kan wannan hanya suka gina matsalar cewa ya halatta saboda kasuwanci ne. Kuma suka ce ba kuɗi da kuɗi ne ba. Kun gane?
Suka ce ba kuɗi da kuɗi ne ba. Inda kuɗi da kuɗi ne aka amso aka ranta ma dala 100 kan maida 110, wannan da ijma'i na malamai riba ta shiga ciki. Kuna fahimta? Matsala ce zai muku wanda ku za ku ba kanku amsa haramcin shi ko halacci. Kun fahimci wannan ko? Waɗanda suka tai akan cewa ya halatta ko suna ganin cewa ai ba kuɗi da kuɗi ne ba, ba kuɗi da kuɗi ne ba, haja ce kamar yadda za ka iya so buhun shinkawa jikka ka saida shi jikka 5. Haka za su sun so wannan haja ta ba da kuɗin kira a salo na bashi, kamar yadda kana da salula ina saida ta jikka 10, sai in ce in kuɗi hannu ne jikka 10 za ka bani, amma in bashi ne saboda kuɗi da za ka riƙe mini zan saida ma ta jikka 15. Ya halatta wannan. An gane ko? To sai suka tai akan haka cewa ya halatta. To wasu malamai kuma sai suka tai akan cewa haramun ne, riba ce. Su kuma sai suka yi gini akan hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana nan cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa الذهب بالذهب والفضة بالفضة والشعير بالشعير والملح بالملح. Annabi yana bayani kan abin da yake riba. Annabi na cewa zinari da zinari, azurfa da azurfa, in abinci ne albur da alkama, ash-sha'ir da sha'ir, sai ce yadan biyadin, mithlan bi mithlin, ya zamanto daidai daidai. In alkama ce da alkama, babu ƙari. An ka samu ƙari ciki to riba ta shiga ciki. Dabino da dabino, in ina da dabino na Agadas, kai kana da na Madina, in ni baka tiya guda na dabino na Agadas, kai ma ka bani tiya guda na Madina. In an ka samu ƙari tsakankanin su ya zan riba, ko da akwai fifiko na daraja ga wannan dabino, in dai asali abu guda ne. In baka shinkafa 'yar Amerika, kai kuma ka bani shinkafa 'yan Namaro ko 'yan Tilaberi, in kwano da kwano ne an ka samu ƙari ya zan riba, ko da kala wata ta wata daraja. Shi ne hadisi yake nuni. In sefa ce da sefa, na baka jikka 10 don tana sabuwa, ba zan ce sai ka bani jikka 10 da rabi tsoyi ba. A'a, in aka yi haka da ta shiga ciki. To su suka yi gini akan haka, sai sun ka ce ai waɗancan malamai da suka cewa ba nau'in guda ne ba, suka ce ai wancan haja ce ta saidawa kun ba kuɗi da kuɗi ne ba. Sai suke cewa to ai in mun dubi asalin abu ya zamanto nau'in guda ne, abin da an ka saida ma ko abin da ka siyo, hanyar da ka siyo, kuma wannan hanyar ce za ka bi wajen biya. Kun fahimta? Kun gane matsalar? Sun ka ce ai tunda hanya ce ka bi ka amso jikka ta wannan hanyar, in za ka biya, inda a ce kuɗi ne za ka kai, kenan kaga an samu bambanci. Shi wancan kuɗin kira ne an ka saida ma jikka, to yanzu in za ka biya kyanta ka kai kuɗi sai ka ba da jikka da 20, ka sayi kenan ko? To in ya zamanto hanyar da ka bi ka ciwo bashin kuma wajen biya nau'i guda ne kuma aka samu ƙari, suka ce nan riba ta shiga. Kun gane? To yanzu ya halatta ko ya haramta? Eh, ya halatta ko ya haramta? Kenan kun ba zan ku amsa ko? To gaskiya ko ni abin da nake akan shi akai kenan. Gaskiya da ina ba da fatawar ko amsa zan ci na rashin halaccinsa, na rashin halaccinsa da nake badawa.
Kusan shekara 5 da suka wuce, in ba manta ba, na taɓa yin wannan bayani mai tsawo, saboda sai da na shiga ma'aikata ta wannan kamfanuka masu ba da bashi, na yi wannan bincike, sai na gano rashin haramcinsa, saboda wani abu ne da za ka sowa su kuka shiga cikin kamfuna na waya ko wasu kamfuna. Yanzu haka in kana da ƙwaƙwalwa, kana iya hango wata sana'a da za ka iya shiga kamfanin waya, sai ka zo ka shawarta musu cewa ni na hango ga wani kasuwanci da nake so in kulla da ku ciki, nawa za ku saida mini hannun jari in shiga? Sai su baka, kai kuma sai ka shiga ka buɗe wata kasuwanci tare da su. To abin da na binciko, masu ba da basussuka, wani kamfani ne a akwai cikin wannan kamfanin zai amso kuɗi ko hanyoyi na kira ya sayo gare su, shi kuma daga nan cikin kamfanin shi kuma yana saida ma mutane, yana ƙara musu riba. Kaga wannan abun ya halatta a musulunci. To amma abin da ya haramtar da shi, in ya zamanto wajen biya abin ya zamanto mithlan bi mithlin, in an ga samu abu daidai daidai, in an ga samu ƙari to riba ta shiga. In an samu ƙari cikin abin da yake dai iri nau'i guda, da aka ce zinari da zinari, sefa da sefa, yanzu in aka samu sefa da sefa aka samu ƙarin wani abu wajen ramci, kaga riba ta shiga ciki. Amma kuɗi ne, amma wadda naira ce, wadda sefa ce, kaga ana iya a samu ƙari ko, saboda nau'i ba guda ne ba. Kaga wannan kasuwanci ne, zan ba da sefa jikka 10, amma naira sai an ba ni kusan jikka jikka na sefa na naira sama da kusan 30. Kaga an samu ƙari saboda nau'i ba guda ne ba. To yadda wannan abin ya haramta shine saboda nau'in biyan ɗaya yake da nau'in amsa. Ko gane ko? Tunda in na sa kuɗi za su koma irin nau'in abin da nan su shi, an gane ko? Irin nau'in abin da na ramto an ka hidda an ka bani, shi ma irin wannan abin ne zai komawa, kuma sai na ƙara abin. Inda a ce wani abu sun ka canza wajen amsar kuɗin, ya zamanto an samu bambanci. Kamar ina da tiyan wake, kai kana da tiyar shinkafa, kaga zai iya cewa ka bani tiya 10 ta shinkafa, ni in baka tiya 5 na wake. Kaga wannan ya halatta. Amma ya zamanto tiya guda ta shinkafa an ka samu tiya 2 na shinkafa, wannan riba ta shiga ciki. Ko ni darajar wannan shinkafar da na amshi tiya guda, bai halatta in ƙara wani abu sama da wannan shinkafa da zan badawa. Anya kun fahimce ni ko? Kun fahimci matsalar? Saboda ita riba inda take shiga, komai daraja abu, inda nau'i guda ne an ka samu ƙari guda ne. Shi yasa na baku misali da a ce ga mai wake mai ƙwari, ga mai wake mara ƙwari. In aka samu ƙari, wake mai ƙwari tiya 2, wake mara ƙwari tiya guda, riba ce, haramun ne. Sai dai zamanto daidai in an yi yarjejeniya. In kuma saidawa za yi a saida, ka saida wakenka mai ƙwari, sai ka zo in saida maka wake na mara ƙwari, kaga an samu bambanci ko? To wannan shi yasa malamai suka kai akan cewa wannan riba ne, wanda kuma shine abin da ni na yi rinjayar, kuma shine abin da dukkanin wani wanda ya dogon bincike cikin wannan matsalar, duk wanda kaga ya halattar da shi, to an samu ƙarancin bincike da ƙarancin istinbati da gina hukumce hukumce ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi na Abu Sa'id. Matsala ce dai mai faɗi sosai. Insha Allah sati mai zuwa idan muka zo, shi ma akwai.